Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Jiki a sanyaye Sadiq ya koma inda ya bar Nana, yadda ta kalle shi ne kawai ya tabbatar masa da ta ji duk abin da suka shi da Abba. Gaba ɗaya ya rasa murna zai yi ko takaici zai yi. Yana matuƙar jin tausayin Nana, bata shirya jin komai daga bakin Sadiq ba, don haka ta kwanta ta juya masa baya. Maza ta ce wa Sadiq ya ƙyale ta nan a nata ɓangaren, inda za ta fi samun kula saboda yanayin da take ciki. Kullum Sadiq sai ya zo gurin Nana, sai dai haka nan take babu walwala kwata-kwata a tare da ita. Cin abinci ma bayi take yi ba, in ba dai Sadiq ya tsaya mata aka ba. Ga Sahal sai ya ƙoƙarin yaye kansa yake yi, san ba ta kula da shi ko kaɗan balle ta shayar da shi. Gashi da kukan banza da na hofi. Nana ta rasa me yake mata daɗi a duniya, ta kuma rasa me ya kamata ta yi. Ga alhinin rashin hakimi, ga kuma tsabar kishi da yake addabarta. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi a rayuwar nan. Yau a cikin tsananin sa'a Sadiq ya je gidansu Farhan, dan yana zuwa ya tarar da Huzaifa na shirin shiga gidansu. Huzaifa ya tsaya cikin sakin fuska suka gaisa da Sadiq. Huzaifa ya ce, "Farhan ɗin zan kira maka?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Eh, Allah ya sa tana nan. Dan na ga guduna take kwana biyu." Huzaifa ya ce, "Ka bar ta kawai. Ka san ta ji zafin abin da ya faru a baya ne, musamman a tsakaninku. Har yanzu akwai wannan fen ɗin a tare da ita. Gaskiya ta so ka so na gasken gaske. Ta sha kuma matuƙar wahala kuma ta azabtu da a sanadin barinta da kai. Ta afka mummunar hanyar shaye-shaye, gabanta da shari daban-daban da wanda za ta aura da yake yi. Duk wanda ya zo gurinta sai ya yi mata shari. Wannan sanadiyyar ya sa rayuwarta ta ƙara yin tsanani a fannin shaye-shaye da yawon kwana a hotel. Ta dinga rashin lafiya, ga gida babu daɗi, ta sha matuƙar wahala, dole ne ta guje ka ɗan uwa." Sadiq kamar ya fashe da kuka ya ce, "Wallahi ba laifina ba ne ba, wallahi ka ji na rantse maka yadda ka san an yi formatting memory ɗina ga baki ɗaya haka na kasance, haka na manta da komai nawa, ba Farhan ba hatta makarantar da na yi tare da abokanai na wallahi tallahi duk na manta da su, duk wata makamanciyar rayuwa da na yi da mutane. Gaba ɗaya komai nawa manta, na manta komai da komai, dole kaga ba wai ita kaɗai bace ba." Huzaifa ya shiru sannan ya ce, "To ai an yi magana da wani kuma zai kawo nasa kuɗin." Sadiq ya ce, "Ina jin tsoron ta auri wani wanda zai wulaƙanta ta a gaba saboda tambarin da ta yi wa kanta. Ni ɗin nan dai tunda ni ne silar komai, ni ya kamata in auri Farhan kuma ni na fi dacewa da ita. Idan ba haka ba duk wanda za ta aura a rayuwa ba lallai ne ya ga darajarta ba." Gaba ɗaya tausayin Sadiq da Farhan ya kama Huzaifa, ya ajiyar zuciya ya ce, "Ba komai. Allah ya wuce mana gaba gaba ki ɗaya, barin je mata magana." Sadiq ya ce, "To shikenan, nagode sosai ɗan uwa." Sadiq bai wani sa ran Farhan za ta fito ba, kuma sam bai baya jin fargaba Abba ya fito ya ganin sa, domin kuwa ya shirya wa hakan. Wannan yana nan tsaye yana tunani, ya ɗaga kai ya hango Farhan cikin dogon hijabi. A hankali ta ƙara so inda yake tsaye ta kalle shi. Ya ƙara ramewa sosai kuma ya ƙara tsaho. Yana cikin farar jallabiya sai dai ya ƙara kwarjini sosai kamar ba Sadiq ɗin da ta sani a baya ba. A dan tsaye ta ce, "Sannu ko?" Dan tsira mata idanu sannan ya ce, "Yawa ya kike? Lafiya ta kalau. Ashe Allah ya yi wa kakanku rasuwa ko?" Sadiq ya ce, "Wallahi kuwa, hakimi sa'i yayi. Ashe kin samu labari?" Ta ce, "Eh, na gani a social media. Ina addu'ar Allah ya masa rahama ya sa aljanna makomarsa, ko kuma Allah ya baku hakurin juriyar rashin sa." Sadiq ya ce, "Amin ya hayyu ya qayyum, nagode sosai da sosai princess." Juyawa ta za ta koma ya ce, "A'a Farhan, ya haka kuma ina zaki je bayan kuma ba mu gama magana ba?" Bata ce da shi komai ba, haka kuma bata juyo ba. "Ai ba wai dama zan tsaya in ji abin da zaka ce ba ne, amma dai akalla ya kamata ki saurare ni ko? A har ka manta kashedin da Abba ya maka ne? In ka manta ni ban manta ba. Na san da kashedin Abba, kuma ba dan fatali da kashedin da ya mun ba ne yasa na zo neman aurenki. Wannan dalilin da ya kawo ni mai girma ne Farhan, kuma insha Allahu ranar Asabar iyayena za su zo nema min aurenki. Wai kai Sadiq ko baka ganewa ne? So nawa zan gaya maka cewa wani ya riga ka zan yi aure? Dan Allah dan Annabi malam ka ƙyale rayuwata ta huta. Ke zaki ba da damar rayuwar taki ta huta, ai sai ta huta, ba wai ni ne zan hana rayuwar ki hutawa ba. Ai kuwa sai dai kar su huta ga baki ɗaya. Da ranar Asabar Abbas zai kawo kuɗin aure na, kuma sati 2 za a saka tsakanina ni da shi. Hakan ba damuwa ta bace, kaina kawai na sani." Daga haka ya juya ya bar ta tsaye tana jujjuya kalaman da ya gaya mata a cikin ranta. A ranta tana mamakin Sadiq wani irin nataccen mutum ne ita kam.
Ganin yanayin da Dana ta shiga ne yasa Abba a satin ya nema mata makaranta. A satin kuma direba ya fara kai ta yana ɗauko ta. Shi kuma Sahal aka dinga barinsa a gida, sai dai babu wanda zai gana na a ce masa mata aure ce ya yadda. Abba ya mata nasiha sosai akan ta saki ranta ta mai da hankalinta ta yi karatu, sannan ta kula sosai tunda ta san cewa ita mata aure ce. Kowane mai rai kuma mamaci ne, sannan gabaki ɗayan mu ma zaman jiranta muke yi. Nana ta koma ɓangaren su na BQ, sai dai tsakaninta da Sadiq sai dai ido, gabaki ɗaya ta daina walwala, ta zama wata iri tamkar wata mai jinya. Daga sallah sai kwanciya, sai ta jin yunwa kuma za ta kassara ta ne, sannan za ta nemi abin da za ta ci. Umman Farhan na ta murna, Farhan ta daina yawo, gashi za a kawo kuɗin aurenta, sai murna take yi akan za ta samu ta aurar da ita, ita ma ta huta. Da wannan zulumin ta tashi hankalinta, sai addu'a take tana roƙon Allah ya tabbatar da al'amarin. Farhan kuwa tana cikin ɗakinta tana kwance tana karatun Alƙur'ani a hankali, tana tunanin yadda ta bar makaranta da karatunta a da duk sanin da ta yi na addini ta zubar gabaki ɗaya, sai ta ji zuciyarta tana ƙara samun nutsuwa. Farhan, Farhan, kina ina ne ke kam? Ta jiyo murya Abba a tsakar gida. Da sauri ta tashi ta fita tana tunanin kiran mai Abba yake mata a wannan lokacin. Burinki ya cika a karo na barkatai. Kin kuma mai da ni mutumin banza. Shine kika zagaya kika samu dan uwa kika ce masa wannan yaron kike so ko? Kwana 5 ashe iyayensa sun kai kuɗi. Ina nan na saki baki ni nan zan aurar da ke. Ashe abin da kika aikata kenan. Ai shikenan, hakan yayi miki kyau. Ƙura masa idanu Farhan tai ba tare da ta iya furta wani abu ba saboda tsananin mamaki da al'ajabin abin da ya faɗa mata. Ta rasa wanne irin tunani ya kamata ta yi. Waye ya kai maganar Sadiq gurin Malam Zakari? Ya aka yi hakan ta faru bata sani ba. Me yasa zai mata haka ba tare da ya gaya mata ba? Tana cikin wannan tunanin Abba ya ce shikenan, ki je tunda kin min adalci babu komai. Tunda Nana ta samu labarin kai kuɗin nan na Sadiq ta ƙara takure kanta, ta shiga wata damuwar wadda ta fita farko. Saboda babu abin da take hangowa sai ban kwana da ɗan raguwar farin cikin da ya rage mata. Abba ya tura Sadiq ya duba gidan da yake so a gidajen Abba, wanda hakimi kan ya rasu sai da ya bada kuɗin da za a sai wa Sadiq gida a matsayin gudunmawar aurensa. Sadiq ya dawo daga sallar Isha'i ya shiga suka yi magana da Abba, ya tarar da Usman da Abba suna magana. Da alama magana ce mai muhimmanci. Abba ya ce madalla, dama kai muke ta jira. Sadiq ya karasa ya zauna yana jiran ya ji kiran jiran me suke yi masa. Abba ya mika masa wata takarda ya ce duba wannan. Sadiq ya karɓa ya buɗe ya fara karanta takardar, sai dai tun ba a je ko ina ba jikinsa ya haurawa. Gumi ya wanke masa goshi tas tamkar wanda aka watsa wa ruwa saboda tashin hankalin da ya shiga. Ba komai ne a cikin takardar ba face bayanai ne dalla-dalla akan Farhan na miyagun halayenta na shaye-shaye da bin maza da take yi da gantalin kwanan hotel. Sadiq ya yi mamakin wani ƙasaitaccen munafikin ne haka ya zauna ya shirya wannan kitimurmurar. Abba ya ce ina fata ka karanta abin da yake ciki ko? Sadiq ya jinjina kai a sanye ya ce eh Abba, amma wallahi shari'a aka dalla malam dakata. Kan in kira kan nuna maka takardar nan, yau kwanan takardar nan uku a cikin gidan nan. Sannan na saka Usman ya je ya bincika min gaskiyar maganar da take yawo akan yarinyar, amma maganganun da ke fitowa akan yarinyar sun ci karo da na juna. Wasu na shaidar ita mutuniyar kirki ce, wasu kuma suna shaidar akasin haka, amma batu mafi rinjaye shine ban ji daɗin bayanan da aka samo min akan yarinyar ba. Kai ka san a haka take amma kake ƙoƙarin ka jajibo mana ita ka shiga mana da ita cikin zuri'ar mu, to da sake ba zan lamunci wannan al'amarin ba. Ka je zan ci gaba da bincike, duk hukuncin da na yanke zan gaya maka. Abba dan Allah idan ka tashi yanke hukuncin ka yanke wanda zan iya ɗauka dan girman Allah, kar ka yanke wanda zai raba ni da Farhan dan Allah Abba. Usman ya ce wai anya Sadiq ka ko dai ka fara shaye-shaye ne ban sani ba, ko kuma tabarar taka ce take neman ta zo kaina. Sadiq ya ce Abba wallahi ba haka ba ne ba, na karanta duk takardar nan amma wallahi tallahi Abba ba haka ba ne, dan Allah ku fahimce ni, ni dai dan Allah kar ku raba ni da Farhan, na roƙe ku. Usman ya ce anya ba asiri aka yi wa yaron nan ba kuwa? Abba ya ce wani irin asiri, wa yake da lokacin sa zai tsaya yi masa asiri, shashanci ne kawai, tashi ka ba mutane guri. Sadiq a ransa ya ce Abba ba za ku taɓa gane dalilin da yasa na dage ba, duk da kun nuna ba kwa so, haka nan jikina yake bani cewar ita ce sanadin farin ciki na. A cikin ransa ya ce yana tunanin waye zai musu wannan kitimurmuran munafuncin har ya kawo wannan takardar cikin gidansu. Jiki ba daɗi ya isa faɗin. Nana tana nan a zaune tana aikin nata tunanin. Duk ta bi ta rame ta yi wani iri, Sahal na ta bacci ita kuma ta zuba wa guri ɗaya idanu. Da alama ta yi zurfin gaske a cikin tunanin da take.
A hankali Sadiq ya ɗan gyaran murya, ta ɗago ta kalle shi, amma ta kasa daina kallon sa kuma ta gaza furta komai. Ya kalli inda aka kawo kwanukan abincin da alama bata ci ba, suna nan a inda suke. Ya ƙarasa gurin ya buɗe babban food flask ɗin. Tuwon shinkafa ne da miyar taushe, ta sha nama gwanin ban sha'awa. Ya zubo a plate ya dawo nan gaban Nana ya zauna ya ajiye mata. Yana tausayin ta matuƙa, baya son ya shiga haƙƙinta da yawa. Gaba ɗaya ta daina walwala, ta takure kanta fiye da kima. Ba a taɓa yi wa Nana rasuwa ba, don haka dole wannan ta shige ta sosai. Bismillah, ci abinci, ya faɗa cikin bada umarni. Na ƙoshi, ta bashi amsa a taƙaice. Kika ƙoshi da kika ci me? Na sha shayi, ta bashi amsa ita ma a taƙaice. Abinci zaki ci malama. Nana, me yasa kike son illata kanki ne? Kin saka damuwa a ranki, ga yaron nan shi ma ba saurara masa kike yi ba. Haba Nana, dan Allah, wai ya kike so in yi da rayuwana ne? Saboda iyayenka suna raye, uwa da uba, kuma yanzu magana ake yi ta zaka yi aure, zaka kuma auri wadda kake so. Ni ban san uwar ba, ban kuma san uban ba. Babban bango a rayuwata ya faɗi, ban taɓa ɗanɗana ɗacin rashi ba sai a wannan karan. Ni ma fa ba jin daɗin yanayin da nake ciki ɗin nan nake yi ba. Na yi iya ƙoƙari na amma na kasa daurewa. Komai ya fita daga raina. Don Allah ka ƙyale ni, idan da rabon in koma yadda nake a baya shi kenan zan koma. In kuma ni ma zan mutu ne shi kenan. Gwanda na mutu na bar wa Mother Sahal ko sa Aunty Jidda, na san za su kula min da shi. Me yasa zan ƙyale ki a haka? Yadda kike cewa farin cikin Sahal da naki yana tattare da farin ciki na ne, haka kam ni ma farin ciki na yana tattare ne da naki Nana. Me yasa kika gaza fahimta ne? Dan Allah ki yi haƙuri, insha Allah komai zai yi daidai. Kan ki rasa hakimi, mahaifanki kika fara rasawa, kuma kika ci gaba da rayuwa har kika girma. Kowa yana jin hakan idan yayi rashin wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwarsa, musamman wanda yake so. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina koke-koken nan haka, kin ji ko? He is very kind and generous. Wannan halin nasa na tausayi da kulawa ne yasa ta fara san shi. Ashe shi da wadda yake so ma bata sani ba. Kar ya ci gaba da yaudararta da waɗannan halayen nasa yasa ta ci gaba da sansa a lokacin da yake ƙoƙarin ya nisa da ita, amma hankalinsa gabaki ɗaya koma kan wata gabaki ɗaya. A zuciyarta ta yi wannan tunanin, a zahiri kuma take kallonsa yadda yake ta rarrashinta cikin kulawa da nuna tausayawa. Dakto, magana nake maka amma kai banza da ni. Me yasa zaka min haka? Akan me? Me yasa ka daina ɗaga wayata? Ka daina zuwa gidanmu? Kuma kana ji na ina ta magana ka yi banza da ni. Farhan ta maganar cikin ɓacin rai. Abbas ya tashi ya je ya kulle ƙofar ofis ɗinsa. Sannan ya jingina da ƙofar ya kalli Farhan ya ce, gaya mu me kike so a yi? Ko kuma me ba ki gane ba? Au kana nufin duk wannan ɓaɓatin da nake yi ba ma ka san a me nake cewa ba? Ina can ina jiran ka ka kai kuɗin aure na, kawai sai in ji Sadiq ya kai min kuɗin aure? Ya za a yi kai min haka? Me yasa haka za ta faru? Me yasa za ka yi min haka don Allah, doctor? Au haba, da gaske Sadiq ne ya kai kuɗin auren naki ashe? Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Kawai Farhan ta fashe da kuka sosai har da shashsheka. Dan muskilin murmushi dakta ya saki wanda ya fi kama da na ƙarfin hali ya ce, I'm sorry, ba ina nufin in saka ki kuka ba ne my dear Farhan. Ni babba ne, ba na son in zama babban banza. Ina tausaya muku ga baki ɗaya ke da yaron ne, shi yasa na sadaukar masa da ke ya aure ki. A dalilinsa kika faɗa wannan mummunar halin, kuma a haka ya dawo ya ci gaba da ganin ki, ya ji kuma har yanzu yana ƙaunar ki. Yaron nan da gaske yake son ki. Mahaifin Huzaifa ne ya neme ni kuma na je muka tattauna da shi a matsayina na likita, dan babban burina shine a shawo kan matsalar nan da kike fama da ita. Ina taya ki murna tare da yi miki fatan alkhairi, Farhan. Cikin kuka ta ce, dama ba so na kake yi ba, na ɓata lokaci na gurin son ka. A tunanina kai ne wanda Ubangiji ya sauya min da shi, ashe kai ma yaudara ta za ka yi, doctor? Ban ji daɗin hakan ba, kuma haƙiƙa ka bani mamaki. Na gode da abin da kai mun, kuma ka sani zan je in warware wannan maganar dan ba zan taɓa auren Sadiq ba. Gara in ci gaba da yawo na a haka. Abbas ya ce, subhanallahi, haba Farhan, ki fuskanci dalili na mana. Me yasa kike magana kamar wadda baki da tawakkali ne? Ba wani dalilin ka da zan fuskanta. Duk maza kun taru kun mai da ni karkatacciyar kuka ku mai daɗin hawa, tamkar wata ƙwallo, wannan ya jefa ta nan, wannan kuma ya tare ta nan. Babu komai. Ta faɗi hakan tana ficewa waje. Abbas ya dafe kai tare da neman guri ya zauna. Ya zaci Farhan za ta yi murna da wannan hukuncin da ya yanke, amma bai taɓa tunanin za ta yi haka ba, saboda mugun fentin da suka ci karo da shi wajen binciken auren Farhan ɗin. Ya yi yunƙuri Na ganin ya fahimtar da dangin mahaifinsa, amma kuma sai gashi Allah ya turo Sadiq a lokacin da yake sanya ran cewar zai tsame ta daga cikin kuncin da take ciki. Malamin Allah, ka bi komai a hankali. Kar a kuma haihuwa a ragaya a game da yarinyar nan. Ka je ka samu Malam Zakarin ku tattauna kai da shi, ka ji ya aka yi ya karɓi kuɗin wancan yaron maimakon kuɗin gurin likitan nan. Abba ya ce ba inda zan je, ba za su mai da ni mutumin banza ba, su je can su ƙarata shi da ita, ai ita ma yarinyar yarsa ce, don haka ni ba zan iya ba. Umma ta ce don Allah ka yi haƙuri, in dai wannan ɗin shi take so, za ta kuma zauna da shi, ya aura mata shi ɗin shi kenan. Ni dai da ta kuma komawa rayuwarta ta baya, gwanda duk mu yi haƙuri mu bata abin da take so. To shi yanzu likitan idan ya kai nasa kuɗin ya za su yi kenan, bayan sun tambaya an ce an ba su? Umma ta ce to ka ji an ce sun kai kuɗin ne? Tun yaushe ake jiran su za su kawo, sun yi shiru ba su kawo ba. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri ka samu ka je ku tattauna da shi ɗin, hankali na zai fi kwanciya. Kin san Allah babu inda zan je, su je can su karata. Ai shi ma ubanta ne kamar yadda na gaya miki a baya. Sadiq ya sallama a ɗakin Nana, ya tarar tana ta shirin makaranta, ga ƙoƙarin shirya Sahal da take yi ya hana ta sakar. Gaba ɗaya tausayi take bashi, shi kansa rainan ba ƙaramin ƙoƙari take yi da shi ba. Makaranta zaki tafi ne? Ya tambayar yana kallonta. Ta ce eh. Ya ce ajiye Sahal ɗin. Tashi ki je saboda Sabo ya kai ki, kar ki latti. In ya so zan karasa shirya shi sai in kai wa Mother. Nana ta ce to, ta karasa shiryawa ta fita, shi kuma Sadiq ya ɗau Sahal zuwa gurin Mother. Ya tarar da ita a falo, tana ba wa Talatu umarnin gyaran kicin da take so a yi mata yau. Ya ce Mother, ina kwana? Kallo ɗaya ta yi wa Sadiq ta ɗauke kai ba tare da ta amsa gaisuwar tasa ba, ta karɓi Sahal daga hannunsa. Mother, gaishe ki fa nake yi. Mother ta ce ai zuwa yanzu Sadiq kafi ƙarfi na, kafi ƙarfin kuma ka gaishe ni. Kaga kuwa gara ka riƙe gaisuwar ka dan bana buƙata. Har gida aka kawo wa ubanka takarda akan yarinyar da kake kwaɗayin zaka aura, ashe ma ba mutuniyar kirki bace ba. A haka kuma kake ƙoƙarin ka ɗauko mana ita ka ce zaka haɗa mana dangantaka da ita ko? Sadiq ya shiru ya kasa furta komai. Mother ta ce ai shikenan ka je ka yi, amma ni dai kam ba da yawuna ba. Daga haka ta gyara wa Sahal kwanciya a kafaɗarta wanda yake ta zuba baccinsa cikin kwanciyar hankali, ta wuce sashinta. Sadiq ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya, ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Ko ina babu daɗi, amma ya san wannan auren da zai yi yana kan ƙa'idar shari'a ne, shi yasa ya ci gaba da addu'ar Allah ya kawo masa mafita akan abin da yake ciki. Ƙarfe 5 na yamma Sadiq yana ƙofar gidan su Farhan, tun da aka kai kuɗin nan bai sake zuwa ba sai yau. Ya tura Amir ya ce wai masa sallama da Farhan. Da Amir ya samu Farhan a tsakar gida ya sanar masa shi cewa ta je ya ce masa ba za ta zo ba ɗin. Abba ya sake asuwaki ya ce baki isa ba kuma, tashi ki fita. Tashi kafin ki ja abin da zan saba miki yanzu nan. Haka ta shiga ta ɗauko hijabinta ta saka ta fita, ranta matuƙar ɓaci. Ko da ta je zuwa ta yi ta tsaya, ko kallon inda yake ta ƙi yadda ta yi. Barka da yamma 'yan mata. Me ya kaka gurina? Da izinin wa ka je ka kai kuɗin aure na ma tukunna? Au, sai na nemi izininki sannan zan tura. Ai tun farko na riga na gaya miki, ina ganin bai kamata a ce kin tugume ni akan hakan ba. Akan me za ka yi min haka? Ni na ce maka ka je ka kai kuɗin aure na? Ba na gaya maka cewar na daina son ka ba? Akan wanne dalili za ka zo ka ce za ka kai kuɗin aure na? Lallai, wai me ka mai da ni ne? A lokacin da ka guje ni lokaci ɗaya, lokaci ɗaya ka guje ni, shi kuma ya so ni. A lokacin da ya so ni yake buƙatar in kasance da shi, shikenan kai sai kai masa shigar sauri ka kai kuɗin aure gidanmu? Kenan so kake ka mai da ni butuli irin ka? Sadiq ya ce ni ne farin cikin ki dama, da na tafi kuma gashi na dawo. Don haka baki da mijin da ya wuce ni. Kin ga nafi ƙarfin ki kira ni butulu. Ki daina goce-gocen nan malama. Ba zan daina ba. Ba zan daina ba ɗin na ce maka. Na ce ba na son ka Sadiq, ba na son ganin ka, kuma ba zan aure ka ba. Idan kuma kai gancin aure na, ka shirya karɓar abin da baka taɓa zato ba a cikin gidanka. Ni ba butuli ba ce irin ka. Na san darajar alƙawari. Abbas zan aura ba kai ba. Mayaudari kawai. Har ta gama masifar ta kallon ta kawai yake yi. Ya ma kasa ciya komai. Sadiq ya ce in kin gama masifar ina son in ji meye tsare-tsaren ki na bikin nan. Sannan kuɗi kimanin nawa kike so? Ba na son komai, ka riƙe abinka don ba zan taɓa auren ka ba. Ta yi wucewarta cikin gida tana ta ɗaga murya cikin ɓacin rai da takaicin abin da ya mata. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.